Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tsafta a birnin Yamai ta gudana a wani gagarumin aikin tsafta birane a daukacin ƙananan hukumomi biyar na babban birnin ƙasar. A wannan Lahadin da ta gabata ne, 25 ga watan Januwari shekara ta 2026. Shi dai wannan aiki na tsaftace muhalli wani ɓangare ne na manufofin gudanarwa da tilasta ma kai domin tsaftace yanayin da inganta yanayin rayuwarmu mai ɗaurewa, kiyaye lafiyar jama'a da ƙarfafa tsari da tsafta a cikin muhallinmu. Wannan aiki na 'yan ƙasa ya jawo hankalin ministoci da dama da wasu jama'ar a cikin ayyukan jama'a da haɗin kai na ƙasar. Firaminista Sidikou Ramatu Djermakoye Seyni, hukumomin birane da sauran ƙungiyoyin fararen fulla sun ƙumshi ɓangarori da dama wanda suka haɗa da jama'an gari da jama'ar unguwa daban-daban wanda suka gudanar da wannan aiki, wato na tsaftace birni. Birnin na Yamai ya yi godiya ga masu ruwa da tsaki da al'ummar ƙasa bisa ga irin wannan jan aiki da suka yi, tare da jaddada aniyar su na inganta harkokin gudanarwa da harkokin birane, bisa la'akari da shigowar da 'yan ƙasa da kyakkyawan yanayi 'yan ƙasar da mutunta doka da mutunta juna don tsaftace wannan wurare a birnin Yamai. Wannan dai manufar sa wannan manyan ƙusoshi na gwamnati shiga cikin wannan tsafta ta birane ba komai yake nihi ba, makaranta ne. Domin 'yan uwa, idan ba su mance ba, ministocinmu, ko in ce manyan ƙusoshinmu na gwamnati, suna cewa a yi abu, amma kamun su furta cewa a yi abu za su yi shi a aikace. Akwai irin ministorin tsaro da shugaban ƙasa an gwado su suna training na abin da ya shafi halbi. Wannan hanya ce wanda shugabannin suke nunawa na cewa kowa yana da ikon ya tashi ya ba ƙasa gudunmawa. Eske kun gane? Idan aka same ku a cikin biranenku, cikin garuruwanku, ƙauyukanku, yau kuna tahiya a kan hanya, abubuwa na ƙazamta, su wani shara na kan hanya, to wannan ba jira ake sai gwamnati ta zo ta share wannan ba. Yana da kyau mu ma kanmu mu share wannan abu, tunda musulmai muka amsa sunan mu. Addinin musulunci ya sanar da mu cewa akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ne suke yawan zama majalisa, sai suka ce, shin menene hakkin su? In ban mance ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan zaman da kuke akan wannan majalisa, hakkin ku shine duk wani abu na kan hanya wanda bai dace ba, ku iya tsaftace wannan abu. Sai ku yi kafa kafa da wani abin da ya shafi bakin ku na yi da mutane. Sai ku tsaftace wani ƙaya ne, wani abu ne wanda kake ga mutum ya zo ya bi zai ji mishi da sauransu, to ana son wannan abu ka tsaftace shi. To ana da kyau mutane ku iya ganewa, duk lokacin da kake ƙoƙarin sa mutum wani abu in yana ƙasa gare ka, to ana son kai ma ka yi abin a aikace. Ko in kai abin a aikace, sai ya gani, shi ma sai ya ɗauka. Yanzu dai wannan sati dai kuna ganin ministorin nan na ƙasar nan, aikin da suke, jan aiki, wanda aiki ne wanda mai muhimmanci, wanda a ministorin da suka shuɗe ba mu ga suna irin wannan aiki ba. Kawai suna zama ne cikin climatiseur su sha sanyi, AC normal, aiki sai dai a tura ɗan aike a je a yi aje. Shi yasa ake yawan magudi. Yanzu idan ba ku mance ba, jiya akwai ziyarar da ministan kin man fetur na Algeria da ya kawo a Niger. Ya kuka ga tarban da aka mishi? Shi wannan sabon ministar da aka naɗa na Niger na man fetur, kun san ƙwariya ce aka ajiye akan gurbinta. Domin ya san makaman aiki, kamar yadda muka nuna muku cewa duk lokacin da kake ƙoƙarin ka ɗora mutum akan aiki, musamman abin ya gama da ranjejeniya ta ƙasa da ƙasa, to idan mutum bai kasance yana da ilimi mai muhimmanci ba, to yakan iya sa wata yarjejeniyar da za a mishi, za a mana yan zero, kamar irin yadda aka mana wani dabaibayi na yanzu, har yanzu ba mu san inda muka dosa ba.
Har yanzu wanda baibayin da aka mana ba mu warware shi ba. To rashin ajiye ƙwarya akan gurbin ta shi yake kawo nan matsala. Kawai mutum ya sha karatun shi na Faransanci ya ƙoshi, sai ka ji an ce an bashi minista. Ba haka ake bada minista ba. Minista ana san za a bayar da ka, ana la'akari da ilimin da kai, wani ƙasa ka je kai karatu. To kun ga wannan minista na man fetur da aka ɗora, minista ne wanda ya san abin da yake, yana da ilimi. A sanarwar da ta gabata, sanarwa ce wadda ta fito cewa ya yi karatu ƙasashen waje da dama. To hakan yake baka damar sanin al'adun wasu ƙasashe, wanda ko da sun zo sun tarbe ka, kai ka sanya za ka je musu da su. To yana da kyau a gane, yan uwa. Don haka Allah dai ya taimaki ƙasar mu gabaki ɗaya, Allah ya taimaki al'ummar ƙasar mu, kuma Allah Ubangiji ya sa masu ganewa su gane, saboda wannan gwamnati tana aiki yanda ya dace. Kamar yadda muka gaya muku, za mu kawo muku bidiyo ta musamman wadda ta kumshi menene ƙasa za ta yi domin ta yi tsaye da ƙahuwanta, menene ya kamata a ce ta mallaka, wanda idan muka kawo muku siffofin abubuwan za ku ga wannan gwamnatin akan aikin take. Don haka a yi ta ma gwamnati da Allah Ubangiji ya taimake su, Allah Ubangiji ya dora su akan daidai, Allah ya taimake su, Allah ya kiyaye su, kuma Allah Ubangiji ya kama ya ƙara sa musu san tausayin talaka, saboda suna abin da ya dace. Don haka Allah ya dai albarkaci al'ummar ƙasar mu da kuma ƙasar baki ɗaya. A nan muke ce ma yan uwa, assalamu alaikum.